Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan fili ko makaranta da muke gabatar da karatu a web development da Hausa. A darasin da muka yi a baya mun yi tarifi na ainihin me ake nufi da web development, muka zo muka yi magana akan website da ake da su kala-kala, static website da dynamic website, muka yi magana dai da sauransu. Har muka kai ga downloading na ainihin Atom, wanda na ce kowa ya downloading, an riga an yi downloading Atom. Tunda an yi downloading Atom, yau kawai bari mu zarce cikin karatu direct kawai ba tare da ɓata lokaci ba. So bari in buɗe Atom ɗina tunda an riga an yi downloading. So na yi searching yanzu Atom, da na yi searching ga nan zan buɗe nawa. Gashi nan ya gaya min me nake so. So ya ce yanzu ga nan "Open in new window and recover state", ko kuma "Add to this window and discard state". So bari in ce "Add to this window". Ko yayi adding a wannan window ɗin ya manta min da wasu abubuwa da aka yi a baya. So yanzu ga nan ya buɗe min ainihin komai nawa da nake buƙata a cikin nan duk za ku ga welcome ne, in na yi haka zan cire shi. In na zo sama zan cire nan wajen gabaki ɗaya. So abin da nake buƙata a nan wajen yanzu zan je file, idan na je file ɗin zan ce ainihin in na ga dama new window zan iya creating, in new file ne zan iya creating new file ɗina da zan yi aiki da shi. Idan open file ne, already akwai file ɗin zan buɗe shi ne. In open folder ne, akwai already zan buɗe ainihin folder da na riga na yi creating. In add project folder ne, in zan ainihin ƙirƙiri project folder ne, yanzu na yi haka zai ƙirƙirar mun ainihin project folder, in sa sunan folder da nake buƙata ainihin ya kai mini. Amma abin da zan yi shine a nan wajen bari in minimizing. So abin da zan zo nan desktop ɗina, ga nan a desktop, zan creating ainihin folder. So idan na je na zo new, a new ga nan yanzu na yi creating, zan kira folder in ce HTML Hausa. So ga folder ta na yi creating. So bari in koma cikin Atom ɗina. Da na koma cikin Atom ɗin yanzu zan zo in ce file, na ce file sai in ce ainihin open folder, ga nan. So yanzu zai buɗe min folder, sai in ce yana nan a desktop ne nawa. Sai in ce ga nan ainihin HTML Hausa, ga nan, sai in ce ainihin open. So yanzu zai ɗauko folder ta gabaki ɗaya ya kawo min ita nan gabaki ɗaya ya zartar mun. To ga folder nan za ku ganta, ga nan HTML Hausa, amma nan ga wannan, bari in kulle wannan, bana son shi. So saboda haka yanzu ga nan welcome guide na yi ainihin ya wannan. To a jikin wannan HTML Hausa ɗin nan in na ga dama yanzu zan iya rubuta code ɗina in cigaba da ainihin rubuta code ɗina tunda already ya riga file ɗin na nan a wajen. Sai dai in na tashi saving ne sai in saving in bashi ainihin sunan da zan bashi. To bari yanzu in saving, in ce control S. Da nace control S, yanzu file ɗin shine zan bashi suna. Yanzu bari in ce, bari in sa mai suna second class.html. Dole sai an sa extension file ɗin da mutum yake amfani da shi. Tunda ina amfani da HTML ne shi yasa nace HTML. So idan na danna save yanzu zai saving. Saboda haka za ku ga cikin ainihin HTML Hausa folder na ga file na an yi creating ainihin a matsayin second class.html. To ainihin second class.html ga welcome guide nan a nan wajen, shi ma bari ya tafi ya bani waje. So nan da nake ciki shine second class.html, sunan file ɗina kenan. So a HTML da ake da shi na yanzu na zamani, wato daga HTML5 abin da yayi sama, abin da ke faruwa shine mun yi magana akan boiler point. To shi wannan boiler da muka ce na ainihin point da yake fito maka da ainihin abinka na HTML direct ka same shi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda menene? An bunƙasa shi. Yanzu da na sa HTML ga ya riga ya popping up HTML. So kuna danna tab ɗinku ga ya muku generating. A wannan generating da yayi kaga ya fito mana da ainihin document type, ya fito mana da waye waye. Wannan ainihin boiler point ne da ya ba mu. A tsarin ainihin HTML dama, bari in buɗe Word saboda in samu in yi typing ku ga abin da ake ainihin magana a kai. Wato farko duk sanda mutum zai yi za ka yi creating wani page, to abin da ake buƙata farko shine mutum ana buƙatar ka buɗe tag. Abin da ake nufi shine idan ka buɗe greater than sign ɗinka shine ake magana. Shi greater than sign ɗin da muka zo da shi, shi ake nufi da ainihin tag.
So bari in nemi ruler ta so that in sama. Ga nan, bari in ja shi yayi sama saboda ku riƙa ganin rubutun daga sama. Wato wannan shi ake kira tag, wato greater than sign da less than shine tag. Yanzu farko zaka buɗe, sai kuma ka zo nan sai a ce ka rufe, ka buɗe tag, yanzu ka rufe. To dole ɗan adam ya koyi wannan buɗe tag da ainihin rufewa. So a duk rubutu da zaka yi, ana buƙatar a rubutun nan ka buɗe tag ko kuma ka rufe tag. So yanzu idan nayi haka, yanzu na buɗe, in nayi haka, yanzu na buɗe tag ɗina. So farko abin da ake buƙata shine mutum idan ya zo zai sa ainihin exclamation mark. Idan ya sa, sannan sai in kai da capital letter ma yayi, in kai da small letter yayi. Document type, yanzu mutum zai sa ainihin doc shine a matsayin document, shine type. Wato mutum idan ya sa ainihin document type, shine ainihin wannan doc type. To shi doc type ɗin nan shi ke nufin ainihin document type. Yanzu mutum sai ya faɗi irin wane type ne na document ɗinsa. So in ya ga dama son samu ya rubuta da capital letter da ana buƙatar haka ɗin, amma duk inda yayi yayi. So yanzu nawa na sa doc type. So na sa doc type. Yanzu a nan wajen sai in faɗi ainihin irin document ɗin, HTML. Idan na faɗi haka sai in kulle shi. So na kulle. Yanzu na gaya wa browser kenan, ina gaya ma ita browser document ɗin da nake so in amfani da shi ko in ƙirƙiro, wato document ne da ke da alaƙa da ainihin HTML, hypertext, shine muka ce hypertext markup language, abin da za mu yi amfani da shi kenan. So bayan ka ƙirƙiri wannan, na biyu shine duk wani tag da mutum ya buɗe, to ana buƙatar mutum ya kulle shi. So tag na biyu da ke biye da mutum zai yi shine na HTML ɗin. Yanzu sai ka buɗe in ce HTML, sannan in kulle, sannan sai in asalin kullewan. To asalin kullewan shine idan mutum ainihin yayi wannan, sai ya je da backspace. Idan ya je sai ya ce HTML, yanzu sai ka kulle. Wannan shine asalin kullewa. Duk inda ka buɗe sai ka je da backspace ɗin nan, shine matsayin ainihin ka kulle. Idan mutum ya haka, yanzu za mu iya separating, mu raba. A tsakanin HTML ɗin nan akwai abubuwa da za su biyo baya wanda ake buƙatar su, suna da muhimmanci. So bari mu matsar da shi tsakiya so that idan an tashi a ga abin da muke da kyau. So mun gani, yanzu mun samu document type. A ƙarƙashin document type yanzu mun samu ainihin HTML. Shi kanshi ƙarƙashin tsakanin HTML ɗin akwai abubuwa da ake buƙata. Abu na farko da ake so ya zo shine head, wato kai ɗin shi kenan, shine head. Saboda haka we type our head, we close our head. Yanzu za mu yi asalin kullewa, mu je da backslash, sannan mu ce head, sannan sai mu kulle. Yanzu mun rufe ainihin head. Shi wannan head ɗin akwai bayanai da ke shiga tsakanin shi. Wato shi head asalinsa, bayanan da ke zuwa cikin head, ana buƙatar bayanai ne kamar su link. Link yana shiga cikin ainihin head ne. Sannan bayan link na shiga cikin head, title, title ma na cikin ainihin head ne. Sannan meta, meta na cikin head ne. Style, style ma yana shiga cikin ainihin head ne idan mutum ya zo amfani da CSS. Saboda haka a tsarin HTML da ake da shi a da, wanda ake amfani da shi, HTML ɗin da ya kasance gaza da ainihin ƙasa da ainihin HTML5, to dole ne ya zo da head. Amma daga HTML5 yanzu idan mutum ya yi omitting ainihin head ma, bai sa head ba a cikin HTML ɗinsa, to zai aiki. Za ka iya ainihin omitting ɗinsa, mutum sai ainihin wannan. To saboda haka yanzu bayan head mun gane shine next abin da ke tafe, wanda a tsakanin shi za a iya ɗaukar su title za su iya zuwa tsakani, za mu iya samun link zai zuwa tsakani, meta zai iya zuwa tsakani, style zai iya zuwa tsakani, duk suna ƙarƙashi. To yanzu next abin da ake sai body, nan ne ake asalin rubutun. Saboda haka yanzu sai body, idan ka buɗe body yanzu, sannan sai ka kulle body, shine da backspace ɗin nan ka zo da body ɗinka. Yanzu an kulle body kenan. An buɗe body, an kulle body. To tsakanin body ɗin nan, a nan ne duk wani rubutu da za ka yi, duk rubutunka da za ka yi duk zai kasance tsakanin head da body. Ka ga wannan yanzu na yi manual ne, wannan na fito da shi manually, haka na yi shi ɗaya bayan ɗaya manual way. To shi yasa ainihin shi Atom ɗin nan da nake ainihin IDE ne. A cikin Atom ɗin kun gani kawai da na tashi, bari in goge abin da na yi. Ka gani kawai da ka zo, tunda IDE ne, Integrated Development Environment, kawai abin da nace mishi HTML, ya gane ma HTML ne, ya popping up. Da na danna tab kawai sai mun creating duk wannan abun da nake buƙata. Da ainihin farko document type ɗin nan, ga nan doc type ya bani HTML, sannan HTML language ɗin ma har language ya bani, ya ce English ne. Sannan ya zo ya ce ainihin ga head ɗin a ƙarƙashi, ya kawo min meta ɗina, ya kawo title a tsakiyar head ɗin gabaki ɗaya, sannan ga body ya kawo, sannan a ƙarshe ya rufe ainihin HTML.
Saboda haka wannan shine boiler point wanda ke da mahimmanci, wanda aka yi ƙari da shi a cikin HTML5, wanda mutum ba sai ya yi wahalan ainihin wannan ba. Sannan wannan HTML5 ɗin ya tafi da duk wani tag da ka ambaci sunansa kawai, ba sai ka sha wahalan ka ce ka buɗe ka kulle ba, a'a, shi da kanshi zai ainihin turo maka, sannan ya baka dama ka yi wannan. Misali yanzu idan na ce ainihin ina son h1 ne, so ga h1 nan, ina danna h, daga danna h ya bani h1, da na sa tab ga nan ya create ne h1. So a cikin h1 ɗin nan shine mutum zai rubuta duk abin da yake so ya rubuta, saboda menene? Daga ambaton shi ya wannan. So har ila idan na ce image, ina sa img ya yi pop up, da na danna ainihin ga ya fito min da ainihin tag na image. A ciki akwai dama attribute guda biyu wanda suke da muhimmanci a cikin image, shine menene? Akwai source ga kuma ainihin alt. Wa'innan sun an kawo su gabaki ɗaya a cikin image, wanda yana da muhimmancin gaske. Source ɗin nan mutum zai sa adireshi da duk wasu bayanai daga inda ainihin hoton nasa yake da sauransu. Wancan alt ɗin mutum zai iya sa wasu bayanansa a wajen, wanda da zarar image ɗin ya ƙi fitowa amma bayanan zai iya fitowa, amma kuma in bayanan ya fito image ɗin in image ya fito bayanai ba zai fito ba. Amma in ba image ɗin a wajen, wancan bayanin da aka sa wajen alt shine bayanin da zai fito wa mutum gabaki ɗaya a menene? A shafinsa. Saboda haka tunda mun kai ainihin wannan, yanzu bari mu fara. Yanzu na farko abin da za mu yi, mu rubuta ainihin code ɗinmu na farko. Saboda haka bari in cire wannan image ɗin da na ce. Kar ku manta na gaya muku na ce muna buƙatar title. Bari mu sa ainihin title ɗinmu a cikin tsakanin su ɗin nan, zan rubuta Hausa Web Development. Yanzu wannan shine zai fito a can sama ɗan ƙarami. Idan muka yi running ainihin file ɗinmu za mu iya gani a cikin browser ɗinmu, saboda kar ku manta ainihin cewa ne duk abubuwan da ake gabaki ɗaya a browser za a rinƙa gani, a browser za a yi. Shi yasa muka yi saving da ainihin .html ya nuna mana cewa ayyukan mu gabaki ɗaya a browser za su zo. Bacin haka yanzu bari mu je, dama duk rubutun da za ku yi na ce muku a body za ku yi rubutun ku. To saboda haka yanzu rubutun da nake so in yi a body nake so in yi. To saboda haka a nan ina so kuma rubutun in yi shi da ɗan kauri a gan shi. To saboda haka sai na sa ainihin h1. H1 shine ainihin rubutu da yafi kowanne kauri gabaki ɗaya a HTML. Saboda haka da na danna tab ya create min wannan tag ɗin, sai in sa barkanmu da zuwa wannan shafi, barkanmu da zuwa wannan shafi. Da zarar ka rubuta duk wani abu da ka rubuta, abu da ke da muhimmanci number one da ake buƙata a kai shine saving. Duk wani abu da ka rubuta sai ka yi saving, in baka yi saving ba, ba za ka gan shi ba in ka je ka duba. Yanzu sai in ce control S, na yi saving. Saboda haka bari in fita daga nan in duba wajen browser ta, in duba browser ta, saboda abun folder ɗin na sa shi a desktop ga can. So idan na zo ga yana HTML Hausa, ina buɗe shi ga yana za ka tadda ga file ɗin nan second class gashi nan. Idan na yi double clicking ainihin file ɗina, za ka tadda ga yana ya rubuta mun, kun gani, ga yana ya rubuta a can sama. Kun ga ga title ɗinmu nan ya ce ainihin Hausa Web Development. Wannan rubutun da na yi kuma na ainihin barkanmu da zuwa wannan shafi, gashi nan ya fara rubuta mana. Saboda haka yanzu wannan shine farkon shafinmu da muka fara ƙirƙira a cikin shafi na ainihin website, mun fara rubutu a kansa. Abu na gaba wanda ke da mahimmanci shine next za mu duba ainihin yanayin rubutunmu, kaurin rubutunmu da yanayin yanda rubutu suke gabaki ɗaya a cikin wannan. So bari in koma wannan. So idan aka duba na yi amfani da h1 na rubuta ainihin wannan. Bari in copying same abu da na yi. Idan na yi copying, so idan za ku ga na farko nan muka ce ainihin h1 ya ba mu. Na biyu bari mu canza shi ya koma ainihin h2. So h2 shi ma wannan za mu maida shi h2. So na uku za mu maida shi h3. So ya maida shi h3, shi ma wannan mu maida shi ainihin h3. So na huɗu Bari mu maida wannan H4 saboda muna so mu ga ainihin adadin girman rubutun. Shi ma wannan H4. Wannan bari mu maida shi H5. Shi ma wannan sai mu maida shi H5. Wannan bari mu maida shi H6, wannan shine na ƙarshe, H6. Wannan ma sai mu maida shi H6. So wannan su ne nau'o'i na ainihin girman rubutu wanda za mu yi shi direct ne a cikin ainihin HTML ba tare da amfani da CSS ba. Amma idan mun zo amfani da CSS, a nan za mu ga wata hanya da za mu yi na ƙara rubutun mu su yi girma ko su ƙara shi yayi kauri da makamantansu. Saboda haka yanzu wannan sai mu yi saving. In muka ce Control S muka yi saving, idan muka je shafin mu zai ba mu ainihin nau'in rubutun da muka yi. Yanzu muka buɗe ainihin file ɗinmu, ga nan muka yi double clicking saboda ga nan. Saboda haka yanzu kun gan shi. Na farko ɗin nan da aka ce ainihin H1, kun gan shi, shi ya fi girma sosai da baƙi. Na biyu da aka ce ainihin barkanmu da zuwa, na biyu ka ga girman shi, shine H5. Na farko H1, na biyu H2, na uku H3, H4, H5 and H6. So waɗannan su ne ainihin irin girma da zaka iya sanya wa rubutunka a lokacin da kake designing page. Idan ya zamana cewa labaran da zaka faɗi kanun labaru ne, headings ne, to a heading ana buƙatar labari ya zama ɓaro-ɓaro, ɓalo-ɓalo. Idan ya zamana haka ne, zaka yi amfani da H1 ne. A tsakiyar H1 ɗin sai ka rubuta rubutun da kake buƙata. Idan ya zamana cewa ainihin rubutun ba can ƙato sosai ba ne, sai ka zaɓa tsakanin H5 ko zuwa ainihin tsakanin H2 ko zuwa H3. Tsakanin H2 zuwa H3 zaka iya zaɓar rubutun da kake so ya zama shine kanun rubutunka da kake so kai menene da kake so ka ainihin sanya shi. Saboda haka wannan da kuka gani gabaki ɗaya guda shidan nan su ne ainihin rubutun da muka gabatar. Bayan mun gabatar da su kuma ga su nan su ne suka fito mana yanzu zahiri, suka fito ainihin a fili da yawa. Saboda haka bari mu cigaba. So bayan mun fito da kanun rubutun mu, yanzu ina son rubutu ne wanda zan yi amfani da wani tag mai mahimmanci wanda ake kiran shi paragraph tag. Wato shi paragraph shi ke matsar da rubutunka, rubutunka zai matsa daga inda yake, ainihin ya ba da ɗan gap, alamun ya raba wani rubutu daga wani rubutu, wanda ake kiran shi faƙara. To saboda haka wannan yanzu ina buƙatar rubutu, to shortcut da zan samu rubutu, shi HTML5 ɗin nan yana da wannan damar. Maimakon in tsaya in ce sai na buga rubutu ko na kwafo rubutu a wani gu, a'a, akwai rubutun da zan samu. Idan na zo na sa LO na lorem, da na sa LO za ka ga ya sa lorem shi da kanshi. Ina danna tab za ku ga ya bani rubutu. Rubutun nan da ya bani rubutu ne mai yawa, ga nan da yawa, wanda ainihin rubutun ya shafi yana da tsawo sosai. Amma idan na ga dama yanzu in na zo nan, saboda ku san rubutun na da yawa, wannan kun gani duk ina bi, in na bi shi misali, ku ga rubutun kun san cewa yana da yawa. So kun ga adadin rubutun, wato rubutu ne mai yawan gaske. Yawwa, to kun ga adadin rubutun da na samu, sai dai wannan rubutun da ya bani a Faransanci ne. Saboda haka a rubutu akwai na Turanci rubutun da mutum zai samu. Amma yare baya da muhimmanci a wajena yanzu, saboda ina so in koya ne yadda za a yi amfani da wannan rubutu. So kun ga yadda rubutun nan yake yanzu gabaki ɗaya. Ka gan shi na sa na rarraba shi gida gida gida. Kar ka ce idan na yi printing za ka gan shi a gida gida ɗin nan, a'a, ba haka yake ba. Duk inda kake so ka yanke sai ka ba shi ƙa'ida. To bari in saving. Kun gan shi a haka? Amma da ya tashi zubo min da rubutun, bari ku ga yadda zai zubo min rubutun. To wannan gashi nan shine file ɗina. Za ka iya ajiye shi a gefe shi wannan file ɗin. So bari in refreshing. So da na yi refreshing, ka gan shi yadda ya tafi da rubutun. Rubutu ya tafi layi ne gabaki ɗaya tun daga farko, ya zuƙaƙa ga ya tafi gabaki ɗaya, layi ɗaya, biyu, uku, a nan ya kwashe rubutun gabaki ɗaya. Idan ina so yanzu in yanyanka rubutun gida gida, zan iya amfani da paragraph, ya zamana cewa ainihin in na ɗauki layi layi in ce wannan layin ainihin faƙara ce, paragraph ce, saboda haka zai tafi a haka. Misali yanzu sai na zo wajen sed ɗin nan, sed. So idan na buɗe yanzu, na buɗe na ce p, amma na ga dama na buɗe ba, in na sa mai p zai gane ainihin paragraph ne. Ga nan p ɗin ya fi paragraph. Idan na sa haka, ga nan ya sa min paragraph.
Ya sa ya buɗe. Idan za ku ga, ga p tag nan na buɗewa, ga p tag nan na kullewa. Wato daga ina kake so paragraph ɗin ta fara, sannan daga ina kake so paragraph ɗin ta ƙare. Saboda haka ni yanzu sai in sa haka. Idan na yanke, bari in cutting, na yi cutting, in ce daga daidai nan nake so paragraph ɗin. Bari in samu inda na samu full stop daidai nan, sai in sanya shi in pasting. To, paragraph ɗin ta tsaya a daidai nan. Idan na yi saving, na ce Control S. Bayan na ce Control S, idan na je browser ɗina wanda ga ta nan a gefe, in na zo ga browser nan, kun ganta rubutun a miƙe yake, amma inda na sa paragraph yanzu za ku ga aikin. So bayan na sa paragraph, kun ga ya yanke daga can wajen set ɗin nan ya shiga wani layi. So wannan shi ake kira paragraph, ya yanke rubutun ya kuma sa rubutun ya koma ƙasa. Ƙasan kuma da ya koma, da layin farko da layin shi za ku tada akwai ɗan interval. Wannan ya nuna an sa ainihin paragraph. To, paragraph shi ma yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, attribute ne da ke da mahimmanci gabaki ɗaya a cikin menene, a web design idan ana amfani da HTML. So yanzu paragraph ɗin nan ya bamu paragraph ɗinmu, ya yanke mana, ya sauke mana abin da ke ainihin wannan. Sai wani mai mahimmanci har ila yau. So bayan paragraph yanzu akwai line break daga cikin attribute da suke da mahimmanci. Wato line break shine zai sa ya yanke layi, an gane, zuwa ainihin daga layin da yake zuwa wani layi. Shi ma yanda kaga paragraph shi ma yake, sai dai akwai bambanci tsakanin paragraph da line break. Shi line break gabaki ɗaya babu gap sosai, baya da gap kamar yadda ainihin paragraph yake da shi. Saboda haka yanzu idan muka zo daidai nan wajen, for instance, farkon entrepreneur, a wajen farkon entrepreneur, idan na sa na buɗe bracket, idan na zo da B a matsayin line break, ga can. In na zo da BR, za ku gani ga BR shine zai bani line break. So ina clicking ainihin line break, gashi nan ya bani line break. Shi a tsarin line break da yake bayarwa, yana bayarwa ne ba sai ka zo da ka buɗe ka kulle ba. Kar ka ce line break zaka buɗe shi daga waje kaza zaka, a'a, line break kawai shi guda ɗaya yake da shi. Inda ka sa shi ɗin nan da BR ɗin nan, ka buɗe ainihin tag ɗinka ka kulle, to daidai wajen zai breaking wannan line. Saboda haka bari in saving. Idan na yi saving, har ila yau na koma na je ainihin kan browser na in running. Idan na je na yi refreshing, na juya, to za ku gani ga nan ya yanke, ga nan daga kan wannan DUIS ɗin nan ya yanke shi ya koma ƙasa, ba tare da ainihin na ce in buɗe in kulle ba. A'a, kawai da na buɗe guda ɗaya line break, to duk nan wajen zai yanke. Shi HTML idan baka sa ainihin waɗannan abubuwan, rubutun zai zo maka da su ne gabaki ɗaya kawai a miƙe sambal, babu wani abu da ko da na sa gap na a cikin rubutun da nake, na sa ainihin na danna space na a tsakanin rubutu, ba zai yi tasiri ba idan kai running. Dole sai kai zaka gaya masa nan wajen zaka yanke, nan wajen zaka ja layi, nan wajen kana so ya je wancan layin, nan wajen kana so ainihin ya wannan, to kafin zaka samu wannan. Amma in ba haka ba zai baka ba. Saboda haka line break shine mai tag menene tag ɗin shi da ainihin B. Kar a manta, idan aka duba za ta da tag ɗin shi shine menene da B, mun sa line break. Wani tag da ke da muhimmanci wanda za mu yi magana a kai shine tag ɗin da zai ja mana ainihin layi. Shi ma baya buƙatan ainihin tag guda biyu. Idan ana so a straight line, abin da za mu yi kawai shine HR. So idan muka ce H, sai mu sa R, HR, ga ya baka horizontal rule. Da ka yi clicking, ga nan ya zo da shi. To, shi wannan HR ɗin da muka saka yanzu shi zai ja mana layi, horizontal line. Za mu samu layi a kwance a lokacin da muke ainihin wannan. To, bari in saving in gani. Ga nan na yi saving, sannan in koma cikin browser ɗina in ainihin refreshing. So bayan na refreshing browser ɗina, za ku ga layi a ƙasa ya fitar min da layi. So wannan layin da ya fitar min gabaki ɗaya, ba komai ya haifar da wannan layin ba face menene? Face ainihin HR da na sa. So HR ana amfani da shi wajen menene? Wajen ainihin zana layi. So in mutum na so ya zana layi, zai amfani da HR zai zana layi. Sannan mutum a cikin ƙarƙashin HR ɗin nan, mutum zai iya sa ainihin ƙila kaurin layin da yake so ko kuma tsawon layin. Za ka iya sa percentage da kake buƙata na layin kai, tsawonsa da kake so ya kasance a cikin ainihin duk abin da kake creating cikin ainihin wannan. Saboda haka wannan na farko kenan. A jira mu bidiyo na biyu, ga yana kan hanya. Assalamu alaikum.